Mala'iku sun la'ance ta hatta tusbiha, har sai ta waye gari. Wannan abin da yake nunawa kenan cewa tana da da'a, da'a mutulaka, sakakkiyar da'a ga mijinta. A wannan ma abin da ya zo a cikin hadisin har yanzu Abu Hurairah daga Buhari, idza batatil mar'atu, idan mace ta kwana muhajiratan, tana mai ƙauracewa na firasha zawjiha, shimfiɗan mijinta, la'anat hal mala'ikatu hatta tarji'a, mala'iku sun ci gaba la'antar ta har sai ta dawo ma shimfiɗar mijinta. A wani hadisin ma da ke cikin Sahihu Muslim, hadisin Abu Huraira ya ce, wallazi nafsi biyadihi, na rantsi da wanda raina yake ainihin a hannunsa, ma min rajulin, ba wani mutum ya da'u imra'atahu, da zai kira matarsa ila firashiha, zuwa shimfiɗarta, fata aba alaihi illa kana allazi fi sama'i sakhidan alaiha, sai face duk mala'ikun suke sama sun kasance masu hushi ne a gare ta, hatta yarda anha, har sai mijinta ya huce game da ita. A cikin Sunan Tirmidhi har yanzu hadisin Abu Hurairata, annabi yake cewa, law kuntu amiran ahadan, da na kasance zan umarci wani mutum ɗaya an yasjuda li ahadin, ya rusuna ma wani, ya durƙusa ya gaida shi, ko ya yi sujuda ga wani, la'amartul mar'ata, da na umarci mace an tasjuda li zawjiha, ta dinga yin sujuda, ta dinga rusunawa tana gaida mijinta. Ku kalli wannan hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, cewa yadda irin yadda mace take da girma ga ainihin mijinta, girma babban girma, wanda kusan ina ganin Allah na tuba, wannan girman akwai irin sama kuwa? Babu wani girma wanda ya kai wannan. Domin ko girma tsakanin uwa da ɗa ko tsakanin uba da ɗa duk bai kai haka ba, amma a nan gashi ya tabbata. To wannan shi yake nuna ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i bima faddala Allahu bihi, bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd. Mata suna, maza suna nan a saka maza, Allah ya dora su akan maza akan mata, saboda abin da Allah ya fifita ɓangaren su da ɓangare. To yan uwa, wannan shine kusan ƙarshen darasinmu na yau akan abin da shahi mace mai biyayya ce ga mijinta, kuma namiji shugaba ne ga matarsa, kuma namiji na da ƙarfi. Wannan ƙarfin da miji yake da shi, idan bai riƙe wannan matsayin ba, ya kasance mace ce za ta riƙe matsayin miji, to muna kiran gidan mataccen gida. Kuma ai kun sani haka yi, haka ne. Za a ce wannan gidan gidan mace ne, mace ce take da faɗa a ji a ciki. Ga ƙa'ida ko da a al'ada ta Hausawa, idan mace ta fi ƙarfi ga gida sai a ce gidan mace ne. Idan mace ita ce take tarbiyyar gida sai a ce tarbiyyar mata ce. Wannan kuskure ne, amma fa ba wai kowace mace ta yi tarbiyya ba ya zama tarbiyyar ta zama lalatatta ba. Akwai da yawa tarbiyyar maza tarbiyyar banza, mazan soko ne marasa bai iya tsaye, bai iya riƙe matsayinsa. Akwai mutumin da bai ma iya ciyar da iyalinsa, bai iya biya ma da matansa kwata-kwata ma buƙata. To irin wannan kaga ba shi ake lissafi da shi ba. Amma dai muddin dai akwai aure, to matsayin na nan a shar'ance. To amma abin da muke so shine da yawa mata sun yi tarbiyya, kuma tarbiyyar ta zama abun a zo a gani, kuma an yi marhabin lalai ita, kuma ta taimaki addinin musulunci. Amma dai abin da yake mafi rinjayen magana shine ba a yin hukunci da ashaz, ba a yin hukunci da ashaz, kamar yadda ba za a yi hukunci da sakarkarun mazaje ba akan sauran mazaje. To haka ba za a yi hukunci da jaruman mata ba akan sauran mata. Kowane yana nashi matsayi can, amma za ana bayani akan majority. Ina ne jaruntaka take, ina ne shugabanci yake, a wajen maza ko a wajen mata? A wajen maza. Idan aka ce a ɗauke wannan, a sauya, a juye, to lalle duniya ba za ta zauna lahiya ba. Har abada duniya ba ta zauna lahiya.
Idan muka ɗauki waɗanda mutane suke faɗa cewa da namiji da mace duk ɗaya ne, idan muka ɗauki wannan magana muka ce eh to an yadda haka, to akwai tambayoyi da za mu masu. Mu ɗauki cewa to yanzu mace ga ta nan yarinya ce budurwa ya shekara 18, an ɗauke ta soja, kuma tana da ƙarfi, ta iya tirenin, ta yi komai, jikinta ya tsane, ta yi tsalle, ta yi komai irin na namiji, ta sa wando ta tsuke, ta yi waye, ta yi komi, ta iya harbin bindiga, har jirgin sama tana iya hawa ta yi harbi da shi. To mun ji eh yayi, ta zama kamar namiji har sai mu tambaye har tana nan kamar namiji? In ya ce eh, sai mu ce ƙarya kake, tana nan a matsayinta na mace. Na farko dai za ta yi fashin sallah. Muna sani da duk lokacin da mace take cikin jini, cikin damuwa take. Jama'a haka ne ko ba haka ba ne? Ko da a ce an haramta mata aure, an haramta mata aure, wanda kun san kuma ai ba za a yi da ba ko ba zalunci ba ne a ce yarinya dan ta zama soja a ce an haramta mata aure, ba za ta yi aure ba. Kaga na farko a wajen fashin sallah kawai da za ta yi, tana kwamandan sojoji, jini ya kama ta, tun daga nan za a fara samun matsaloli ai. Eh, tun daga nan za a fara samun matsaloli, domin yadda za ta yi ƙoƙari ta tattare jini kada ya zuba ya bi kafafunta, daga nan za a samu matsala. Dole ta aje bindiga ta ne ta nemi abin za ta, musamman idan mai tsafta ce. Kaga ya nuna bambanci tsakanin mace da namiji. Wannan shine misali na farko, tambayoyin da za mu wa mutane suke cewa da mace da namiji ɗaya ne. Wannan ita tambaya ta farko. Idan Allah ya kai mu gobe za mu ci tambayoyi, kuma ku shiryo na ku tambayoyi, domin ku ake hari, ana son a raba ku da imani ne. Abinda Allah tabaraka ta'ala ya riga ya gama hukuntawa a ce wai ku ce ba haka ba ne. Nasal Allah subhanahu wa ta'ala an yuwaffiqana lima yuhibbu innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayh. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.